Sayyidina Umar ya kira wannan Sa'idu bin Amr, sai ya ce masa, zan baka gwamna, zaka tafi garin Hims saboda ainihin gwamnan su ya rasu, to amma kai ina son baka ka je ka riƙe garin. Sai ya ce, Amirul Muminin, na gode, amma ina da magana. Ya ce, ba na bukatan wannan gari in je gwamna, ni gwamnan ma ba na buƙata, a bar ni in zama daga cikin sojoji na addinin musulunci, duk inda ake so a tura ni, ni na yadda zan yi biyayya, a sa shugaba in mishi biyayya, amma ni ba zan iya yin gwamna a wannan gari ba. Ya ce, to kai ni na yadda da kai, kai nake so. Ni ma lokacin da aka bani kalifanci, ai kana daga cikin wanda ka mini mubaya'a kace in karɓa, ni ma ai bana so, kai ma kace mini ni in karɓa, wato kayi mubaya'a, kana daga cikin wanda kace kayi mubaya'a, ka yadda da ni in zama amirul mu'minin. Sai na Umar ya faɗa mishi wannan, sai ce eh gaskiya ne. Sai ce to ina so zaka tafi gwamna. Sai ce mutane ne masu yawan raki, masu yawan wato musu, suna da wato ƙorafi. Wannan kisan abin da yasa na kawo shi, ba a son mata mai yawan ƙorafi. Mata mai yawan, kun gane ƙorafi ko? Ban gane Hausan da zan gaya muku ba. Kun gane Hausan? Yau wato Hausawa da suke bi ji na a yanan gizo, mata mai yawan kawo damuwa. In an gama wannan damuwa an yi solving, ta sake bullo da wani damuwa. In an gama wannan damuwa ta sake bullo da damuwa. In Allah ya haɗa ka da irin wannan mata sai dai ka yi haƙuri. Amma ba ɗabi'an matan kirki ba ne wannan. Ana son mata ta dinga haƙuri tana barwa Allah. To muna ina? Kuna ji na? Sai Sayyidina Umar ya ce zai tura shi gwamna. Sai ya ce ni ba zan iya ba, ka bari ka ba ma wani, ni zan yi biyayya. A sa mu kawai inda za mu je. Ya ce ai ku kuka je kuka buɗe Sham da su Khalid bin Walid da shauran sabai, abinda za a yi ka karɓi wannan. Sai ya karɓa. To da ya karɓa ya tafi, ya tafi garin, yana nan sai mutanen garin su, zan gaya muku mutanen Hims ɗin a cikin ƙasar Siriya ne. Wannan kuma ya faru, ku duba tun zamanin Sayyidina Umar. Wannan labarin shekara wajen 1000 da wajen 300 da wani abu. Yanzu hijira muna 1400 da nawa?
47.
Da 47. To shekara wannan labarin da zan baku yana shekara wajen 1400 har da wani abu. Wannan labarin 1400 da wani abu, wannan labarin da zan baku. Sai ya tafi garin Hims, yana zaune yana yin gwamna. Sai mutanen gari sai suka rubuta petition. Petition sai su dinga aika ma Sayyidina Umar, wannan gwamnan da ka turo mana shi, in ya zo baya fitowa a gida da wuri ya zo ofis sai lokacin da ya ga dama. Petition na biyu suka rubuta, wannan gwamnan da ka turo mana in ya shiga gida da dare, in ka zo za ka buga mishi ƙofa, ko mene ba zai taba buɗe ƙofa ba sai gobe. Petition na uku, wannan gwamna da ka turo mana, shi wannan gwamna a wata na mun lura akwai rana ɗaya da baya zuwa ofis, baya sauraron kowa, ba za mu gan shi ba ma, baya zuwa ofis a wata so ɗaya yana mana wannan. Petition nawa? Uku ko? Petition na huɗu suka rubuta, wannan gwamna da ka turo mana shi yana da farfadiya, mu ba ma son shi, ka ba mu lafiyayye. Muku fashin baki ko in ci gaba? Allah ya maku albarka. Sai Sayyidina Umar ya tashi lokacin da zai tafi rangadi Baitul Muqaddisi, Qudus. Ba ya je rangadi ya je Qudus ba? Lokacin ana kiranta Iliyaha. Sayyidina Umar da kanshi ya cire mayafinsa, da shi aka share wajen da Masjidil Aqsa, aka share wajen inda manzan Allah ya je ya ɗaure wannan doki, wannan abun hawa Burak ɗin nan, tare da Sayyidina Umar aka share Aka share, ake gyara masallacin. Tun daga lokacin aka gina masallacin, aka gyara, har yanzu masallacin yana nan bai rushe ba, sai dai a dinga renovating, ana gyarawa, ana maintenance din masallacin. Kun gane ko?